Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin nan mai albarka, Usainul Khair Tech. Kamar yadda muka nuna yadda zaka ɓoye subscribers na YouTube channel ɗinka, yau kuma insha Allahu mun zo mana da wasu sabon bidiyo wanda zai nuna maka yadda zaka hana wayar ka shiga security idan tana tare da kai ko kuma idan ta je wani wajen. Misali, ina yawan zuwa kasuwa ko ina yawan zuwa makaranta ko office ko dai wani wajen, to sai in zaɓi dai inda dai nake so. Idan kawai na shiga wajen, ba ruwana da wani cire security saboda ina mu'amala da wayata sosai a wajen. So zan nuna mana yadda za ka yi wannan setting ɗin, sannan kuma zan nuna mana yadda za ka yi setting ɗin gaba ɗaya ma ta kasance in dai tana tare da kai ba za ta shiga security ba, amma duk wanda ka bawa za ta shiga security. So ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin wannan bidiyon. Idan baka danna mana subscribe ba, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Abu na farko da zaka fara yi shine zaka shiga cikin setting ɗin wayarka kamar haka. Kowace waya tana zuwa da wannan setting, amma idan baka gan shi ba sai ka zo alamar search. Kana taɓa alamar search ɗin nan sai ka rubuta smart lock. Kamar yadda kuke gani, gashi nan smart lock security and location, sai ka taɓa. Kana taɓa smart lock ɗin nan, kamar yadda kuka gani, za ka yo ƙasa ɗin nan kamar haka, sai ka shige shi wannan smart lock ɗin. Za su buƙaci ka sa musu pin ɗin da kake amfani da shi a wayanka. Bayan ka sa kamar haka, sai ka zo gashi nan za ku ga one body detection, trusted place, trusted device. To a nan wannan zaɓi ukun suna da matuƙar muhimmanci, kowanne yana da amfaninsa daban. Shi wannan one body detection ɗin nan, bara in gwada muku shi. Sai ka kunna. Bayan ka kunna, sai ka ƙara taɓa alamar continue ɗin nan. Kana taɓa alamar continue, za ki ga an ce "Keep your device unlocked while it's on you. Just unlock once and your device stays unlocked as long as it is in motion." To misali yanzu gashi nan na saita shi kuma wayana tana da security, amma bara in gwada kashe shi ku gani. Na gwada kashe shi, bara in yi minimize. Idan na gwada kashe wayana kamar haka, gashi nan in na buɗe, in na gwada kashe wayana kamar haka, in na buɗe za ta buƙaci in sa password. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa password ta buɗe, amma idan na koma cikin wannan application na seta, ba za a buƙaci in sa password ba, kawai tunda tana tare da ni za ta buɗe. Yanzu misali bari in koma cikin wancan application ɗin smart lock. Kamar yadda kuke gani, tunda na wanda tana kusa da kai ko kuma tana jikinka shine ba za ta shiga security ba, shi na ce zan fara gwadawa. So misali yanzu bara in ƙara gwada muku shi, bari in buɗe shi kamar haka. Ɗazu na buɗe na kashe domin in tabbatar muku da cewa idan tana tare da kai ba za ta shiga security ba. So yanzu gashi nan tana tare da ni, bara in fito waje. Kamar yadda kuke gani, yanzu gaba ɗaya na fito, na fita daga cikin wannan application ɗin, ko kuma na ce setting ɗin, na gama sassaita komai. Yanzu bari in ɗan gwada sa wayana a security, za ku ga idan na buɗe ba wani security da zai shiga. Kamar yadda kuke gani, gashi nan security ya buɗe da kanshi, "Your device is unlocked." Idan kuka duba za ku gani "Your device is unlocked", ma'ana wayana ta riga ta buɗe kuma ba ni na sa security ba, ba komai ba. To ta wannan hanyar za ka iya yin amfani da ita in dai ka san kana yawan buɗe wayanka, in dai ta zo hannunka ba za ta buɗe ba, amma in dai ka ba wani dole sai ta buƙaci ya sa mata security sannan ta buɗe. So sai kuma abu na gaba, wanda idan ka je waje in dai tana wajen ba za ta shiga security ba. Sai ka dawo ka ƙara sa smart lock. Sai ka ƙara komawa kamar yadda kai wancan setting ɗin ɗazu. Sai ka taɓa trusted place. Kana taɓa trusted place ɗin nan, sai ka zo nan ka sa wajen da kake so. Misali yanzu sai ka sa area da kake so. Yanzu nan gashi nan za ku ga an turo min gurare kala-kala. So idan na sa gurin ne, dole sai na je gurin sannan abin zai yi. To amma ni yanzu ga ni a nan, idan na sa wani wajen dole sai na je wani wajen ɗin sannan zan muku practice.
So kawai ka sa wajen da kake so ka je. Idan ka je wajen, zaka ga insha Allah wayanka ta buɗe ba tare da ka sa wani password ba. So sai abu na gaba. Abu na gaba kuma shine trusted device. Zaka saita wani devices din wanda idan ka saita Bluetooth, in dai yi wannan Bluetooth din kuka yi connecting, wayanka za ta buɗe automatically. So mu haɗa wani bidiyon. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan ka danna mana alamar like, domin hakan yana ƙara ba mu ƙwarin gwiwa sosai matuƙa domin mu ci gaba da kawo muku sababbin bidiyoyi akan technology.